Yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa.
To, kamar yadda mai gari da sauran jama'a suka sani, mu dai dama wakilai ne na mai martaba sarki.
Haka ne.
Kuma dama mun saba zuwa saƙo. To kuma a yau ɗin ma mun zo da wani saƙon daga mai martaba sarki.
Jama'ar gari na sauraron ka, wakilin sarki.
Mai gari yana sauraron ku.
Ka faɗi duk abin da za ka faɗa, wakilin sarki.
Kamar yadda kuka fara ji a birni da kewaye cewa ilimin zamani ya zo mana. Saboda haka mai martaba ya aiko mu da mu sanar da ku cewa kuma nan za a turo muku malamai, za su zo su karantar da ku.
Kai, kai, wakili, dakata do Allah, kada dai ka ce min ilimin boko.
Hattara dai, hattara dai, wakili.
Kafircin kuma ya tsallake ko ina, mu ya zo mana nan? To ba mu yarda da wannan yahudancin ba. Duk wannan abin da kake kulle-kullen yahudancin ba da ni ba.
Hattara dai.
Ƙarshen ta dai kun manta inda aka turo ku. Ku yi maza ku tuna inda aka turo ku, ku wuce can, ba nan ba ne.
Tabbas.
Eh.
Tabbas.
Tabbas.
Hakika ba ɓatan hanya, ranka daɗe. Garin sauran garuruwa ma duk aika da wannan malamai har sun fara aikin su. Kuma wannan abin alheri ne a gare ku da al'ummar garin gabaki ɗaya.
Mu dai yanzu fatanmu shine ka tara jama'an gari.
Idan ma da akwai wanda zai botsare, 'yan doka za su yi aikin su a kansa.
La haula fi sha'atillahi. Kuma shikenan Yahudawa sun yi nasara a kanmu kenan. Shikenan.
Wakilin sarki, hattara.
Shikenan.
Ka saka gaban mai martaba.
To Allah Ubangiji fitar da mu daga wannan bala'i.
Amin.
Yekuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, ya ce na gaya wa kowa da kowa, mata da maza, banda matan aure, yana gayyatar sa fada. Ana gayyatar ku fada, kowa da kowa.
Kai.
Yekuwa.
Kai, kawu ka ce ne kana ta yiwuwa gari, kana ta yiwuwa gari, lafiya? Menene?
Mai gari, mai gari.
Eh?
Mai gari ya ce kowa da kowa ya zo.
Mai gari?
Eh.
Menene?
Ka je ka ji.
Taki za a bamu?
Kai baka da hankali. Baka da hankali.
Menene to?
Mai gari.
Eh.
Je ka, je ka.
Ƙofar gidan mai gari. Ai na ga mutane an fara taruwa.
Je ka, je ka, je ka. Yana kiran ka, ka je, ka je.
Ni kaɗai?
Eh, eh, kai kaɗai, ka je, ka je.
Taki za a bamu?
Eh, eh, taki za a bayar, je ka, je ka.
Na ga mutane an taru a ƙofar gidan, lafiya?
Lafiya lau, kuɗi, kuɗi.
Kuɗi?
Za a bayar.
Za a bayar?
Eh, kuɗi za a bayar, je ka, je ka. Mahaukaci. Yekuwa jama'a! Mai gari ya aiko ni ya ce in gaya muku mata da maza banda matan aure yana gayyatar ku fada.
Ilu, kai da ganin wannan abin da aka zo aka tara mutane ko magana ba ƙaramin ba ce, babbar magana ce tun da kaga 'yan doka a gurin nan.
Ni ma na yi zargin haka, ɗan Garba. Da ganin wannan da yake tsaye tare da 'yan dokan nan daga birni yake, kuma ina ganin shi ma ba musulmi ba ne.
Eh, ina jin ba musulmin ba ne.
To jama'a, kowa ya yi shiru, mai gari zai yi jawabi. Ƙara ma lafiya.
Jama'a, salamu alaikum.
Salam.
Duk da dai taro da aka kirawo ba a cika ba, na san cewar wasu suna gona, wasu sun tafi kasuwa, wasu ba sa gari. Amma wanda bai zo ba, da Allah wanda izo i sanarwa wanda bai halarci wannan taro ba. Duk inda kuka ji gangami to kun san cewar akwai labari.
In Allah ya yi.
To wannan taro da aka tara ku taro ne mai mahimmanci a tare da ku da al'ummar garin gaba ɗaya.
Hakika.
Saboda haka, kamar inda kuka sani cewar jiya mun samu saƙon mai martaba daga birni cewar an kawo malami zai koyar da ku karatun boko, wato na zamani, da babba da yaro da mace da namiji. Saboda haka ba a ɗauke wa kowa ba, jibi-jibin nan kuma za a fara wannan karatu.
Boko ko? Boko? Boko ko a wuta kenan. Haba!
Don Allah, wai wannan me yake faɗa ne? Don Allah ka gaya min in je ni ma.
Na ce ma ka bari a gama, idan aka gama sai in maka bayani. Yanzu kai baka banni na ji ba, na saurara, kai baka ji ba, ka uzura rayuwata. Ilu, matsawa zan da kusa da dakaman nan domin yana azabtar da rayuwata. Gara in koma can ni in saurara, in an gama ne ma bayani.
Ya fi maka.
Haba. Haba.
Kai, kai, dala, dala.
Me dara? A kai kake dara.
Ku dakata, ku dakata, a dakata, a shiru. Ni ma ku san cewar fa ba a san raina za a yi wannan abun ba. To, a'a, shi wannan abun ba wai na ce ba a san raina ba, abu ne mai kyau za a yi muku. A'a, ni ma ɗin ba wai ba na ce ban yadda ba ne. A'a, na ɗauka dai da mun ɗauka kafirci ne kamar yadda muka yi ta tunani a baya. To kuma da suka yi mana gamsasshen bayani muka gamsu, sai muka gano cewar abun nan yana da alfani, yana da alheri a tare da mu. Kuma idan kun saurara za ku ji bayani daga gurin shi malamin da aka turo don koya muku wannan karatu. Malam, bismillah.
Jama'a, salamu alaikum. Aradu tana ji Hausa. Ashe musulma ce shegiya.
Wannan wace irin masifa ce? Na baro masifa daga can saboda irin wannan na baro nan a ce na dawo gurin da ban tsira ba.
Da farko zan fara gabatar muku da cewa wannan karatu da ya zo garinku ba ƙaramin abu ne mai alheri ba a tattare da ku. Saboda ilimi ne za ku koya wanda zai muku amfani sosai. Da wannan ilimi za ku gudanar da sana'o'inku, da wannan ilimi za ku yi wato ainihin amfani da kyautata mu'amalarku mai kyau. Sannan da wannan ilimi za ku gudanar da rayuwarku mai kyau, za ku inganta rayuwarku. Sannan hatta noma da kuke yi, idan kuka yi wannan ilimi to za ku ji daɗinsa sosai ta hanyar yin noma. Zai zo muku a sawwaƙe. Don haka a dunƙule za mu iya cewa wannan hanya ce ta ƙaruwar arziki a gare ku a wannan gari. Abin da za mu iya faɗa muku a taƙaice, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, mu fara a sa'a, mu gama a sa'a. Amin. Assalamu alaikum.
To ai shikenan, tunda dai bayani kun gamsu, to abin da muke buƙata nan ba da daɗewa ba za a sanar da ku inda za a fara koyar da wannan karatu, kuma ba na son wannan abin i ja mana wata takaddama. Mun gode, mun sallami kowa.
A'a, to wannan kuma
wani ba na jin komai. An zo an zauna da ni.
Wani sabon zance ne wannan. Wannan ai sabon zance ne. Ba za a yi shi a yanzu ba. Wannan sabon zance ne.
Ko ni na ji na gama ji sai in gaya maka. Amma ka daina duka na saboda tsabar duka da kake min kafaɗa ta ta jirkice. Ka daina min, ba na so, ba na so.
To ka yi haƙuri.
Ba na so.
Ba shi kenan ba.
Ka daina zuwa kusa da ni kana tsayawa, ba na so.
Na daina.
Wallahi in ka
Na daina.
Hemu aheralle, hemu na gwaran aheralle, tsaya.
Yaya?
Dakata.
Ɗan Garba.
Ina za ka?
Eh?
Ina za ka?
Zan bar garin ne ni. Ni ba zan iya zama da wannan jarabar ba. Zan bar garin. Gaba ɗaya zan tafi.
Me ya zafi? Ina za ka?
Ban ji ba.
Ka bar gari sabida me? Me aka yi maka?
Oyo! Ba zan iya wannan masifa ba. Wannan jaraba da ta shigo mana ƙauye ni ba zan iya ba, ba dai da ni ba. Ba zan iya ba, tafiya zan yi.
To tsaya ka ji, tsaya ka ji.
To ina jin ka.
Na Dakama.
Eh.
Saurare ni ka ji.
Ina jin ka.
Ka saurare ni da idon basira.
Na ce ina jin ka.
Kana jin abin da nake faɗa ko?
Eh.
Duk inda ka je, duk inda ka kewaya ka tafi, duk garin da ka je ka dawo, kana ji na?
Ina jin ka.
Duk inda ka bi, akwai wannan abu, wannan harka tana nan. Tunda ta zo nan ƙauyenku, to duk inda ka kewaya tana nan, kai zamanka a garinku. Tunda har ya riga izo ƙauyenku, kana ji na?
Na jin.
To ko ina akwai shi, gara kai haƙuri kai zamanka a garinku. Kar ka rabu da uwarka, uwarka. Kar ka rabu da ubanka, ka zauna a garinku.
To kuma me kake zagi na?
A'a, Audu, ni ba zagin ka na yi ba. Gaskiya na gaya ma tsakanina da Allah. Tsakanina da Allah na gaya ma, kana ji na?
Na san kai kana ƙaunata, kana so na sosai.
Yawwa, yawwa.
Kana gaya min gaskiya.
Mu tafi. Hemu, hemu, aheralle.
To, za mu je gidan giya.
Aheralle. Za mu je ina?
Gidan giya.
Gidan giya, na daina.
Akwai mata.
Na daina, ba na so, ba na so. Ba na so. Ai, kurma da shi. Shi sa za ka bar gari. Shi sa za ka bar gari.
To, an kawo karatu ba.
Dole mana, dole hankali na ya tashi. Dole. Dole hankali na ya tashi.
Salamu alaikum. Salamu